Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kazamin Tabo. Kashi na 24 na marubuciya Rahama Kabir wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Karfe 7:30 sai ga Anas tare da abban su sun zo gidan, suka yi fakin a waje suka yi soget. Anas ne ya buga, baba mai gadi ya buɗe, sannan suka gaisa. Baba ya shaida su, don haka ya buɗe musu ƙofa suka shigo, ya ce su jira shi. Sai ya isa falo ya sanar da Malama Raliya zuwansa Anas. Da sauri ta fito, Inna da Samira suka rufa mata baya suka iso inda Abba ke tsaye. Suka gaisa, sannan Anas cikin muryar kurame ya ce, wajen mami muka zo akan batun auren Amira, wannan shine mahaifinmu. Sai dai an samu akasi domin sun yi tafiya zuwa Kano da asuba, kuma in dai kan batun aurenta da Nabil ne, to gaskiya ku yi haƙuri, ba mai yiwuwa ba ne, cewar Malama Raliya. Abba ne ya jinjina magana, sannan cikin jimami ya ce, asha, wata irin tafiya ce haka suka yi? Da sun jira tukunna sun ga yiwuwar auren tukunna. Ni na zo ne mu tattauna akan Anas zai aure ta, sai ya haɗa su su biyu tare da Nana. Amma duk da ba sa nan, ina waliyanta suke? Sai mu yi magana da su inda yiwuwar a ɗaura. Gaskiya hakan ba zai yiwu ba, domin kuwa sun tafi wajen iyayenta. Ba lalle ma su dawo nan ba, don haka a hakura kawai shine abu mafi sauƙi. Domin ta faɗa ta fasa aurar da Amira. Cewar baba mai gadi. Jikin sa ne mugun sanyi ya ce, shikenan, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Duk suka amsa da amin, sannan Anas ya buƙaci da su bashi namba ɗin Amira zai kira su. Samira ce ta karanto masa, ya saving a wayarsa, sannan suka yi musu sallama suka wuce gwiwa a sake. Su ma suka koma ciki don shirya kayan su su tafi. Ana suna isa gida suka wuce ɓangaren Kaku, suka same ta a falo. Suka kuma gaisa, sannan akwai koro mata bayanin tafiyar su mami. Ita ma bata ji daɗin hakan ba, amma sai ta bi lamarin da addu'a. Anas ne ya ba su waje suka ci gaba da tattaunawa, shi kuma ya wuce ɓangaren su ya shiga ɗaki. Kwanciya ya shiga tunanin Amira, har yanzu labarin da mami ta bata a kanta ya ki wuce mishi, ya tsaya mishi a zuciya. Sai lissafin abin yake kamar yadda mahaifinsa ya yi masa kazamin tabo ya nakasa rayuwarsa, haka ita ma nata mahaifin ya gurbata mata farin cikinta. Shi kan sai yanzu yake ganin samna na bata dace da shi ba sai Amira, saboda su ne suka samu wani tabo a rayuwarsu wanda ba za su taɓa mancewa ba. Hakika an suka yi aure za su riƙe juna da muhimmanci sosai. Haka ya ɓata lokaci mai tsayi yana tunani har bacci ya ɗauke shi. Karfe 11 da kwata na safe aka ɗaura auren Anas da Nana a ƙofar gidansu, wanda ya tara manyan mutane, 'yan boko da kuma 'yan kasuwa. Ango ya sha shadda fara da aiki. Ya yi matuƙar kyau duk da akwai damuwa a fuskarsa, amma ya saki rai yana fara'a ga mutane. An ɗauki hotuna, an ci abinci kala-kala, daga bisani ango da iyayensa suka koma gida don yin tasu walimar kamar yadda Abba ya shirya. Nabil kuwa ko ɗaurin auren bai je ba saboda haushi da kishin an ɗaura auren Anas ban da shi. Har lokacin bai sako daga fushin da ya ɗauka ba akan Amira. Bai da ma labarin sun bar garin kwata-kwata. Sai da aka ci aka sige kafin ya je gida. Bishira kuwa duk yanda take daukin bikin ya gama sire mata tunda aka fasa na Nabil. Domin tun jiya da suka dawo daga wajen Mother's Day take jin ciwon kai gabaki ɗaya, ta ki sakin jiki ta walwala. Ba ƙaramin kuka ta ba akan faruwar lamarin. Gabaki ɗaya haushin momin su take akan cin mutuncin da ta yi. Ko kawayenta da suka zo yau, Lima ce ta kula da lamarin su, ita tana kwance a daki kamar ruwa ya cinye ta. Lima ma ta shiga damuwa amma bai hana ta walwala ba. Momi kuwa sai haba haba take da mutane, ko kaɗan bata yi da na sanin abin da ta aikata ba. Nana amarya ta sha kwalliya cikin lace maroon, ta yi matuƙar kyau duk da tana baka, amma kan masha Allah, domin ta mallaki duk wani abin da ake so mace ta mallaka. Tunda aka daura auren kuzarin ta ya ragu. Duk ta shiga damuwa sosai, gani take san bata yi wa kanta adalci ba da ta amince da auren Anas a matsayinsa na kurma. Gashi so tsokanar ta ake da matar kurma, amma ba ta da yanda za ta yi tunda an riga da an daura. Da tana da hali da ta mai da hannun agogo baya. Duk da tana son shi, sai dai kuma nakasar da yake da ita ya sa ta ji babu daɗi. Da haka aka yi ta shagalin biki ba ta cikin walwala. Da yawan mutane da suka ganta haka sun yi zaton ta shiga nutsuwarta ne saboda girman aure da ya hau kanta.
A Kano ƙarfe 8 da wani abu su mami suka isa garin Kano. A wannan lokacin duk sun gama gajiya da yake a Zaria momi te fakin ta baiwa Amira motar ta karasa da su Kano. Mami zuciyarta na cike da fargaba da tunanin irin tarbar da za a yi musu. Amira ce ta waigo ta kalli mami da ke kallon gefen hanya. Ta ce gidan su malam za mu wuce ko gidanmu? Ina da gidan da ya fi gidan iyayena ne, to can za mu wuce. To ni ma fa ba zan gane ba saboda sauye-sauyen yanayin garin, sai dai ki nuna min hanya. Ba matsala mu je, Allah ya sa su karɓe mu domin gabaki ɗaya jikina a sanye yake. Insha Allah za su yi farin ciki da ganin mu. Allah ya sa. Amira ta ce amin, sannan mami ta ci gaba da nuna mata hanya har suka isa babu kowa a ƙofar gidan da yake safiya ce. Mami ce ta kalli Amira, sauka ki fara shiga, na tabbatar za su gane ki saboda kamanninki bai sauya ba, sai dai girma da kika kara. Ta kare magana tana murmushin yake tare da jingina bayanta a kujerar mota. Amira ta buɗe ta sauka, kirjinta yana dukan uku uku. Ta fara tafiya tare da karanto addu'a. Ta shiga cikin zauren gidan tana jan kafa har ta isa ciki. Babu kowa a tsakar gidan amma ta ji magana daga falon inna. Sai ta buɗe baki ta kwala sallama. Daga cikin ɗakin aka amsa tare da tambayar waye. Sai ga yaya Aminu ya fito ya tsaya yana kallon ta. Kanta a sunkuye. Wa kike nema? Gaban Amira ne ya faɗi amma sai ta rake ta dago kanta suka da idanuwa. Ya Aminu ne zaro idonsa waje ya tsaya yana kallon ta cike da mamaki. A matuƙar razane ya ce kamar Amira ko? Tsorace ta ce i ni ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Amira ke ce ina Khadija, ke da wa kika zo? Duk ya jero mata tambayar amma ta kasa bashi amsa sai wasa take da hannunta. Ya Aminu ne ya juya cikin falon ya sanya kansa a ciki cikin zumudi yana inna baba ku fito ga abun mamaki. Amira yar Khadija ita ce ta zo gidan nan wanda muka cire rai da sake ganin sa, ashe za su dawo gare mu. Ai kafin ya rufe baki su baba sun fito waje suna salati tare da kare mata kallo suna ambata sunanta. Ita kuwa Amira ta kasa matsa daga inda take a tsaye sai kallon su take, idanuwanta sun kawo kwalla. Babu inda baya rawa a jikinta don fargaba. Ya Aminu daga inda yake shiga kwalawa yan uwansa kira da ƙarfi. Aiko sai ga sun fito ɗaya bayan ɗaya suna tambayar dalilin kiran. Sai dai suna tozali da Amira suke tsayawa cak suna kallon ta cike da mamaki. Nan da nan iyalan gidan suka haɗu har da matansu suka yanyame Amira suka rungume ta, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Cike da murna Amira ganin sa a cikin wannan yanayi ya sa ta sakin jikinta tare da fashewa da kuka wanda yake fitowa daga zuciyarta iya karfinta. Hakan ke nuna tsantsakewarsu da ta yi tare kuma da wancan halin da take ciki. Ganin ta haka yasa suka tsagaita murnar su suna kallon ta cike da tsoro. Dan kukanta ya nuna cewar kamar sun rasa Khadija ne. Sai suka fara jero mata tambayar ina Khadija. Amira ce ta nuna musu ƙofar gidan. Ta kasa cewa komai. Ai da gudu mazan suka ranka ya waje dan ganin meye a wajen. Dan gabaki ɗaya sun shiga tashin hankali da kuma fargaba. Suna fita suka tsaya turko-turko suna duban cikin mota. Khadija tana ganin su sai ta fito ta zagayo ta tsaya suna kallon ta. Sai murmushi take, idanuwan ta fal da hawaye. Da sauri yaya Ahmad ya karaso inda take tsaye kamo hannuwanta. Fuskar ta cike da tsantsan murna haka ya ja ta zuwa cikin gidan. Sauran yan uwansu suka rufa musu baya suna shiga ciki sai kallo ya koma kansu. Nan take inna ta fara jero Hamdala, baba yana taya ta. Sauran matan yaran suka saki kukan murna tare da isa inda mami take. Suka rungume ta cike da tsantsan murna. Baba ne ya katse su da cewa to koke-koken ya isa haka, ya kamata a ɗauko shimfiɗa a zauna sai a yi murna. Tare da tambayoyin da kowanne yake buƙatar Khadija ta amsa mishi. Jimmeme ya ce ki ɗauko manyan tabarma a sanya a nan don zai fi a yi komai a saki. Inna ta cewa matar yaya Abubakar ta isa cikin ɗakin inna da sauri ta ɗauko manyan tabarmi guda biyu. Ta shimfiɗa sai duk suka zauna suka sanya su mami a tsakiya suka gaisa ga baki ɗaya tare da tambayar yaushe gamo. Bayan sun nutsa baba ya kalle ta da kewa ga baki ɗaya ta sauya, girma ya kama ta. Cikin kulawa ya ce ya ta Khadija, fatan kuna lafiya, amma wani irin laifi ne muka yi miki da muka cancanci wannan hukuncin? Khadija ce ta dago ta kalli iyayen nata, hawaye na ci gaba da zubo mata. Sai ta fashe da kuka mai tsanani tana cewa baba inna dan Allah ku yafe min. Ƴan uwana kuma ku yafe min fargabar da na sanya ku a ciki. Wallahi ban yi dan na kuntata muku ba. Haka Allah ya tsara mana wannan kaddara har ta fidda ni daga gidana na farko.
Na tsayin lokaci, da fatan za ku yafe mun. Baki mana komai ba Khadija, illa mu ne ma muka yi miki laifi. Dan haka ki sanar da mu daga inda kuka fito. Sannan shekarun baya mun ga sakonki wanda kika bar mu cikin tunani da zulumi. Muna buƙatar ƙarin bayani. Cewar yaya Aminu. Baba ne ya dakatar da shi da cewa ku bar ta tukunna ta natsu kafin ta faɗi abin da ke zuciyarta. Sannan ya kamata a kira Awwal ya zo yanzu dan ya gansu. Na Allah baba, ku rabu da Awwal tukunna, bana son ganin shi. Cewar mami cikin kuka. Amira ita ma cikin kuka ta ce kar ku kira abba na, bana son ganin shi kwata-kwata. Menene dalilin ku na cewa haka bayan shine mutum na farko da ya kamata ya san da dawowar ku? Cewar yaya Ahmad. Inna ta ce ku rabu da su tukunna yanzu, ku bari su karya, dan da alamu ba su ci komai ba. Zainab, je kike haɗo musu ruwan shayi, akwai biredi a nan ɗaki na, sai ki tawo musu da shi su ci. Inna, baki na ba zai iya ɗaukar wani abinci ba tukunna har sai na faɗa abin da ke zuciyata. Mami ta faɗa tana share hawayen fuskarta. Ta ci gaba da cewa dole ce ta sa ni barin gida inna, saboda a lokacin ban da wani bangon jingina da zan iya kai masa kukana. Duba da irin yadda na zo muku da zancen ƙarin aurensa kuka koro ni. Hakan yasa ko da a ce na faɗa muku abin da ya faru, ba za ku taɓa yarda da ni ba. Asali ma za ku jingina lamarin ne da kasafi ne masa, sannan ku ce kishi yasa na faɗa haka. Tunda babu wani halinsa da ba ku sani ba, babu wanda zai yi zaton haka daga Awwal. Amma da yake kaddara ta riga fata, kuma babu tsimi babu dabara sai ta auku. To Khadija, kina ta jero bayani amma baki sanar da mu ainihin gundarin maganar da zaki yi ba. Cewar baba. Mami ce ta dago ta kalle su, sannan ta dora da cewa shekarun baya na yi muku aike da jariri wanda ya rasu tare da wasu hotuna. Amira ɗauke da juna biyu a lokacin tun tana yi shekara 14. To tabbas ne muku wannan saƙon ne domin ya zamto shaida ta irin yau da zan fayyace muku komai. Sannan idanuwanku su tabbatar muku da cewa ɗan Amira ne da ta haifa. A taƙaice dai an yi wa Amira fyaɗe ne ta samu wannan cikin har ta haife shi. A ranar da yaya Abubakar ya dada ni gida da daddare ya sauke ni ya wuce. Ni kuma na shiga gida, na shigo falon banga kowa ba, na duba ɗakin Amira ba ta ciki. Na duba ɗakin Nura na samu yana bacci, ne masa adda na tofa mishi, sai na wuce ɗaki na. Dan na san Amira tana can, saboda ita ta fi Nura kula fici. Duk lokacin da zan fita unguwa, idan ta dawo makaranta bata ganni ba, ɗakin take zuwa ta kwanta har na dawo na same ta tana bacci. Ina isa ɗakin na buɗe, sai na kunna hasken fitilar ɗakin. Ji yawan da zan yi sai na ga Amira tuɓe cikin jini, ga Awwal a gefenta yana bacci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da su baba suke ta maimaitawa ga baki ɗayan su cike da tashin hankali. Mami da Amira kuwa suka fashe da kuka. Tsakar gidan sai ya tsitse kukan su ke tashi tsabar firgici, su inna sun kasa cewa komai. Kowannen su ya girgiza. Su ma matan yaya Aminu sanya kuka suka yi. Da kyar mami ta daidaita wata kafin ta ci gaba da cewa Awal ya haƙe wa 'yar cikinsa, wanda faduwar da na yi da salatin da ya fito daga bakina shi ya sa shi farkawa daga baccin da yake. Haka mami ta ci gaba da ba su labarin tiryan tiryan har irin rayuwar da suka tsinci kansu a can Kaduna kafin kuma yau suka dawo. Lamarin ba ƙaramin girgir su ba bai ba, wanda ga baki ɗaya saboda tashin hankali sun kasa cewa komai sai bugu da zuciyarsu take yi. Tausayin Khadija ya gama da baibaye zuciyarsu, wanda ya sanya musu jin tsananin zafin Awwal a ransu, saboda yanda ya mursisi ya ɓoye musu lamarin. Har da nuna damuwarsa na barinsu gida, ashe shine sanadin komai. Ya Abubakar sarkin fushi ne ya kashe shirin nasu, ya soma masifa da cewa wallahi Awwal sai ya san ya aikata muku haka. Munafiki mara imani, sai na yi masa mugun dukan da sai ya yi doguwar jinya a asibiti, zalimi kawai. Kullum kuma jin irin wannan lafazin a bakinka, ko ka manta Awwal dan uwanka ne? To abin da haƙuri bai ba da ba, rashin shi ba zai ba da ba. Tunda har Allah ya sa sun da gida lafiya, sai mu gode wa Allah, mu yi haƙuri da kaddara, domin Allah baya taɓa jarabtar mutumin banza. Shi kuma Awwal in har yayi da gangan ne, gashi nan ai ga duniya kuma ga sakamakon abin da ya aikata, cewar baba cikin nuna dattako. Ina ta share hawayen ta ce wannan shine imani, kar wanda ya nuna masa wata tsana, zai girba abin da ya shuka, in ma alkhairi ne in ma sharri duk zai gani. Ka suka yi ta jan su da maganganu masu kwantar da hankali har sai da yaran suka samu nutsuwa a ransu. Sannan baba ya sa Aminu ya kira Awwal da nufin ya zo gida ana neman sa. Sai a lokacin ne Amira ta tambayi dan uwanta Nura, suka sanar da su Allah ya mishi rasuwa. Ba ƙaramin kaduwa suka yi ba, sun yi kuka sun gaji. Daga bisani suka koma cikin falon inna ga baki ɗayan su, saboda rana Saboda rana ta soma zuwa inda suke zauna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.